Me yayi naki a cikin gidan nan? Duk abin da muke so fa shi zamu yi. Kina jina ko allura ba a kawo ki da shi ba, matsiya ta iyayenki ba su kawo ki da shi ba nan gidan.
Ke, bari ki jin gaya miki duk abin da zaki kuma duk rashin kunyanki na yi da ni ki zage ni, amma kar ki ƙara taɓa iyayena, kar ki sake taɓa iyayena, na gaya miki.
An zaga. An zagi iyayenki na ce. Na zaga. Za ki rama ne? Za ki rama ne?
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Mun zo ne domin mu gabatar da kanmu, duk da yake na san kin san mu kuma kin san matsayin mu a wajen mijinki Khalil. Ni ce kanwarsa Fa'iza, wannan kuma ita ce Fatisa. A gidan nan za ta zauna, ko kina so ko ba kya so.
Kar ki taɓa sa a ranki zaman da zamu yi tare da ke a cikin gidan nan zai kasance ƙauna aminci.
Zaman da za mu yi tare da ke a cikin gidan nan gaba tsana. Dan ki kusa da kuwa irin soyayya da muke miki ba.
Ba ki da ‘yanci ko iko a gidan nan ki hana mu abin da muke so. Abin da muke so shi za mu yi, kuma ko shi Khalid ɗin bai isa ya hana mu abin da muke so ba. Balle ke a banza, a banza 'yar talakawa, 'yar matsiyata.
Ya kamata fa ki sakin taro a ranar ka. Domin a tarihin zuri'a nan babu wanda ya taɓa auren 'yar talaka kamar ki. Kawo da mu ma ba mu aure 'yan talakawa ba. Saboda haka idan kin zaɓi ki zauna a cikin gidan nan, fine, amma ki tabbata kina zaune akan garwashin wuta ne.
Ba za mu roƙe ki ki bar gidan nan ba. Ke da kanki idan kika ji jiki, za ki ja jikinki ki nema wa kanki hanyar guduwa ki bar gidan nan. Muna mai tabbatar miki da cewa wallahi sai kin gudu kin bar gidan nan da ƙafafuwanki. Tunda kin mai da mu kamar bakyaji, sai ka ce kunu. Ko bakyajin mu ne? Zan sai da safe. Lafiya lau, sannu da zuwa. Yawwa.
Mun shiga ɗakin
To da dare ake ganin amarya, da Allah ku tashi ku je kwanta. Sai da safe ko? Amarya da dare ake ganin amarya.
Yanzu kin san me zai
Kin ga yadda ya ciko mata ledodi da kaya?
A'a.
Kai mata zai yi fa.
To da ina zai kai? Kin san me zai faru? Mu je mu zauna a ɗaki. Mu jira zai kawo mana tama ledan ko tawa ledan, idan har bai kawo. Mu kira Hajiya mu haɗa shi da ita cikin daren nan mu ce to ya fara fifita tafiya da mu.
Ai dole a gaya mata. Ke bai gani ba saboda tsabar bakin ciki har waya ta faɗuwa ta yi. Mu je, Allah sa bata fashe ba.
Mummunar aƙida, mummunar aƙida, mummunar aƙida, mummunar aƙida.
Ai da sake. Wallahi tallahi da sake.
Amma baki da mutunci.
Me haka? Dariya miki kike yi?
To ko iya wannan gargaɗin da muka je muka mata ya sai razana ta, wallahi yau ko iya rintsawa ba za ta yi ba.
Wane ita? Ai gwara da muka kaɗa mata hanta tuntuni. Kar ma ta ce za ta samu sake kafa a gidan nan.
Haba dan Allah. Yan sabida Allah abin da kuke kun ga yayi daidai. Wai ina ruwanku tsakanin ya Khalid da matarsa?
Ke dala rufe wa mutane baki, kar ki ƙara shiga cikin sha'anin mu, ba na so. Idan kin fi ƙaunarta da mu, ki koma ɗaki ki je ki tare ki dinga ɗaukan ta a baya kina goya ta sai magana kina jin tausayin ta.
Kyale ta. Ita ai dama. Bare ya fi ɗan uwa. Ban san me yasa mahajjiya ta haɗo mu da ita ta ce mu zo nan gidan ba. Domin na san babu abin da za ta iya taɓakawa.
Wallahi ba na fi ƙaunarta sama da ku ba ne.
To.
Amma sai na ga ita ma fa ba boya ce a cikin gidan nan ba. Yadda kuke da inci a cikin gidan nan haka take da inci a matsayinta na matan yayarmu. Ya kamata ita ma don Allah ku bata girmanta. Bai kamata a ce kuna tsangwamanta ba saboda tana auren ɗan uwanmu. Kada ku manta Allah ne fa ya kaddara auren su.
To bara ki ji. Yadda take jin kanta a matsayin matarsa, haka wata za ta tsinci kanta a matsayin bazaura. Dan ki ji, ke mu fa yadda muka sha albashi wallahi sai ta bar gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da kafarta sai ta gudu.
Ban taɓa tsammanin zan zo in same ki cikin irin wannan yanayi. Musamman a wannan rana da muka daɗe muna jiran maganta.
Ka yi haƙuri idan kuka na ɓata maka rai. Ba kuka nake saboda wani abu ba. Kuka nake saboda na yi ban kwana da kowa nawa. Na yi ban kwana da gidanmu. Na yi ban kwana da mutanen da na saba da su.
Na tabbata ba wannan kukan kaɗai ke ba. Ganin Fa'iza da Fatiza a gidan nan shi ma zai ɗaga miki hankali.
Amma ban da laifi. Umarni na bi na mahaifiyata.
Amma me yasa ka ɓoye min baka gaya min?
Na ɓoye miki domin kada hankalin ki ya tashi. Amma yanzu ma da ya tashi, ina son ki kwantar da shi. Babu wani abu da zai faru a gidan nan. Saboda na san cewa kuma me zai mai kai ya kawo, ke ce babba a wannan gida kuma dole sai ki biyayya.
To Allah ya sa haka.
Na ji daɗi. Tashi mu yi alwala, mu yi sallah, mu yi Allah godiya. Mu nemi alherin tafiya. Na san me nake so da ke? Wannan kunyar ba inda za ta kai. In za ki ci, ki ci. Kike wani sabo? Ba sabo ne ba. Assalamu alaikum.
Watakan tun a daren yau ka hara nuna bambanci tsakanin matarka da 'yan uwanka.
Hajiya, me faru?
Su Fa'iza sun ce ka ciko ledoji da saye-saye. Ka kawo matarka 'yar gwal, su kuma ka basu su kwana da yunwa ko?
Wallahi tallahi ƙarya suke ma. Yi haƙuri.
Ba wani ƙarya, dama na ga take-taken ka. Nema kake saboda wannan so kake ka wulaƙanta 'yan uwanka a kanta.
Hajiya, duk abin da suka faɗa miki ba haka ba ne fa.
Ina so wannan karan ya zama karo na ƙarshe. Idan na ƙara jin ka fifita matarka fiye da 'yan uwanka, za ku haɗu da fushina da kai har ita.
Ba kuma in Allah da ba zai ƙara faruwa. Ba komai, ki kwantar da hankali.
Ta yaya za a yi hankali na ya banda bayan kunnuwana sun jiye min?
Ba haka ba ne. Abu ne mutane aka tara, kin san abu na taro ba kowa kuma za a satisfying ba. Shine abin da ya sa ta kai. Wai akwai wanda ba a kai gida ba.
Kin ga har yanzu numban direba ɗin nan fa ya ki shiga, ina ganin kawai mu tara wani abin hawan mu ya kai mu gida, dan na san ba zuwa zai yi ba.
Amma kina ganin ba wani abu ne ya faru, dan fa bai taɓa yin haka ba.
To, ni kuma ina tsammanin kila daga gida ne aka aike shi, har yanzu bai dawo ba. Kawai na tabbatar ba zai zo ba, mu tara wani abin mu wuce kawai. Yawwa, sannu malam.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Na wuce ne na gan ku tsaye, na kuma dawowa na gan ku, na ce to duk yadda aka yi mota kuke nema ko?
Kai kuma daga ina?
Eh, ni ma ina aikin haya ne, in za ku shiga sai in kai ku inda za ku.
Mun gode, ba mu hawa lift. Ka bari idan wani ya zo za mu tare.
Wannan ba lift ba ne, ni ma haya nake yi.
To shikenan. Amma gaskiya kafin mu shiga sai ka gaya mana nawa za mu baka, saboda kada sai mun shiga mun kai ka tsawwala mana.
Kada ki damu, ni ba direba ba ne mai tsawwalawa. Koya na samu koya yake shikenan. Kar ki damu, za ku iya biya na.
Shikenan, in dai kana ganin ba matsala.
Me yasa kawai ki bata magana?
Ba zo inda za ta yi magana ba ne, shi yasa ka ga ba ta yi magana ba.
Ko? Amma ina ganin fa ya kamata na san sunayen ku kafin mu rabu.
Me ya haɗa kuma direba da tambayar sunan fasinjan shi?
Saboda nan gaba idan mun haɗu kin ga ba sai na sha wahala wajen kama sunayen ku ba.
Ban taɓa shiga motan da na ga direba mai surutu kamar ka ba.
Ni ma kuma kin ga tun da nake ban taɓa ɗaukar fasinja mai ƙorafin ki ba.
Tunda haka kace, ni dai sunana Zulaihat. Ƙawata kuma sunanta Bilkisu.
Zulaihatu, Malama Bilkisu, Zulaihatu. Ga sunayen naku kyawawa kamar ku.
Allah ko?
Eh, kyakkyawan suna kamar irin ku.
To mun gode.
Kun yi kama da sunayen nan. Dakata, dakata, ai ba kuɗi zan karɓa ba.
To in ba kuɗi za ka karɓa ba, me za a baka?
Da nan ba waya nake son a biya ni.
Gaskiya ka tsawwala abin naka. Amma kuma
Farashin ya yi tsamari kenan.
Gaskiya ya yi tsamari sosai. Amma tunda ka riga ka faɗa kuma mun riga mun shigo, kawo wayanka sai na sa maka.
Yawwa, kin kyauta. Na yi farin ciki da wannan.
Yawwa, ga number.
Sosai sosai.
Yawwa.
To ku gaida gida ko?
Za su ji.
Kuɗi kuma a yi min sadaka da kai.
Sai an ji.
Wai kin tambaye ki Zulaihat, me yasa kike ɓata lokacin kike karɓan irin samarin, kike karɓan lambar wayan irin wa'innan samarin?
Kin san me? Ba wai na yi ne saboda kaina ba, ba don kowa ne abin nan ba saboda ke ce.
Saboda ni? Ban gane abin da kike nufi ba, kamar ya saboda ni?
Tun lokacin da ya tsaya, hankalinsa a kanki yake. Shi yasa ni kuma na tabbatar ba don kowa ya tsaya ba saboda ke ne.
Kin ga. Dan Allah dan Annabi a bar wannan zancen. Mutumin da na shiga motar shi na zauna amma ko sannu ban ce mishi ba, ki ce wai saboda ni kika karɓi nan ba. Na Allah a bar wannan magana.
Shikenan. Zaki ce na gaya maki, ni dai na dai san saboda ke ya tsaya. Kuma na tabbatar saboda ke ya taimake mu ya kawo mu har gida. Kawai abin da na sani kenan.
Zulaihat. Kin ga, ki bar wannan magana. In ma wata taimako ya mana to ba saboda kowa ya ba, saboda ki. Saboda ni ba saboda ni ya taimaka mana ba. Ke ni na gaji wallahi, gida zan shiga in dan watsa ruwa. Mu je mana.
Ni ba zan shiga gida yanzu ba. Yanzu gida zan tafi, sai dai goben Allah kai mu za mu haɗu a makaranta.
Shikenan to ba matsala.
Sai kin ji waya.
Sai da safe.
Hello?
Malama Zulaiha, ba ki gane kowa ya ba?
Eh, ban gane mai magana ba.
Ko direban ku ne na ɗazu.
Okay. Allah sarki, na gajiya aiki.
Zulaihatu, akwai magana mai mahimmanci da nake so mai da ke. Kuma za mu aje wasa a gefe saboda abin da nake son faɗa miki babu wasa a cikinsa. Abin da ya sa na tsaya ba wani abu ne. Dalilin ƙawarki na tsaya, kuma shine dalilin da ya sa na karɓi nan baki. Ita wannan ƙawar taki da take kurum wadda ko magana ba ta son ta yi. Tsakanina da Allah na wuce ku na kuma wuce ku, amma zuciyata ta gamsu da kasancewa da wannan yarinya. Shine dalilin da ya sa na kirawo ki a waya. Kamar yadda na ga cewar ke baki da matsala, ina son da Allah ki gabatar da ni a wurinta.
Okay. To gaskiya abin da ke faruwa, gidan da ka je ka ajiye mu ɗin nan, nan ne gidansu. To amma tunda abin ya zama haka, in Allah da na maka alƙawari yanzu zan tashi na shirya sannan na fita na je na gaya mata.
Idan ya sake kiran ki, ki ce mishi ya haƙuri, ba zan iya karɓar ta da soyayyarsa ba.
Me yasa?
Saboda me? Ke daga ganin wannan kina ganin shi ai dan gidan masu kuɗi ne. Ta ya za a yi na haɗa kaina da shi? Kin ga, gaskiya ni ba na so saboda ina tsoron wulaƙanci.
Wace irin magana kike faɗi haka, Bilkisu? Kada fa ki manta ba ke kika je kika ce kina son shi ba, shi ya ganki ya ce yana son ki. To ta ina wulakanci kuma zai biyo?
Gaskiya akwai Zulayat, ba za ki gane yanayin da muke ciki a yanzu ba. Saboda to ni na yadda na ji shi yana sona. Za mu yi soyayya da shi. Amma ke yanzu kina tsammanin cewa akwai wani ɗan gidan masu kuɗi da zai bari ya aure a gidan talaka? Ai ba zai yiwu ba. Soyayyarsa kaɗai ba za ta ishe ni ba. Dole sai ya haɗa da iyayensa, kuma iyayensa ba za su taɓa yadda ya aure ni ba. Gaya min ta yadda za a yi a wannan soyayyar.
In Allah da hakan ma ba zai taɓa faruwa ba. Kuma ina son ki sani ya kamata a ce mu kyautata masa kyakkyawan zato. Sannan kuma ki yi ƙoƙari ki bashi dama ya zo domin ya gabatar da soyayyansa. Kuma dan Allah dan Annabi, na riga na yi mai alƙawari akan cewa ba za ki ba da ni ba. Kuma ina fatan ba za ki ba da ni ɗin ba.
Na san ƙawarki ta shaida miki komai. To amma abin da bata faɗa miki ba shine akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da ke. A yanzu babu wata mace da nake so in ga kun kusa da ni ko na aura in ba ke ba.
Na gode da son da kake mun. Allah ya saka da alkhairi. Ni ma kuma na karɓi soyayyar ka. Amma dai akwai wata matsala ɗaya ne kawai.
Wace matsala ce wannan?
Matsalar ita ce Ibrahim, ba sai na gaya maka ko ni wace ce ba. Ka san ko ni wace ce, ni ba a gidan kowa ba ce. Ni a gidan talaka ne. To kamata yi ka sanarwa da iyayenka irin macen da zaka aura.
To ai shi talaka da mai kuɗi duka gurin Allah suka. Babu wani bambanci tsakaninsu, sai dai kowa Allah ya ajiye shi a matsayinsa. Wannan magana ki ɗauke take ajiye ta gefe. Abin da nake so kawai ki sanar da iyayenki, ki gabatar da ni a wurinsu. Zan turo magabata na dan ni auren ki nake sani.
Shikenan, ba matsala.
Amma dai na shiga ko ba wai ba matsala ba za a yi. To na gode. Ki gaishe su to ki ce na gaida mutane.
Dan gidan waye? Dan gidan Alhaji Bashir Bello ne.
Dan gidan Alhaji Bashir Bello. Dan gidan Alhaji Bashir Bello wanda yake sharaɗa? Haba Bilkisu. Ki rufa mana asiri Bilkisu. Ki ɗauko daidai da ke talaka ki aura, amma ba wannan ba. Kuma kan na sake jin wannan magana a bakinki.
Haba Umma. Ba ai shi aure nufi ne na Allah. Ba shi ranta ya ce yana son ta ba?
Ki rufe min baki. Wa ya sa bakinki a ciki? Ni na san halin da gidan nan yake ciki. Haka kawai muna zaune cikin talaucin mu?
Ki haƙuri Umma. Idan ya aure ta ai da shi za ta zauna. Kuma tunda yana son ta ai babu abin da zai faru.
Kin ga ba ku san halin da ake ciki ba. Ku yara ne. Abin da nake so da ita, ta je ta samo daidai ita talaka ta aura.
Salamu alaikum. Sanu ku yawa sande kuna na a zaune? To, madalla ya kyau.
Na take suwaye iyayenta?
Hajiya, mutum ne kirki ce yarinyar nan. Kuma ba wanda nisa suke ba. Sunan babanta Malam Salau. Sai ne dogon bincike a kanta.
Amma dai ina son ka san da suwaye ya kamata mu haɗa zuri'a. Ya kamata ka gane suwaye ya kamata a ce mu mun haɗa zuri'a da su. Ba wai kowa da kowa ba, da ka suke kawo mu kwashe-kwashen talaka.
Ita ce wadda za ta kalle ku a matsayin iyaye.
Dakata, ba na son jin komai game da ita. Akwai yarinyar da nake son ka aura, wadda lokaci kawai muke jira yayi.
Wannan wace yarinya ce?
Fatisa nake son ka aura. Ɗaya wurin ƙanwata Hajiya Fatima. So nake ka je ku daidaita kanku da kai da ita, ka ganta ganka ku yi magana. Idan kuma ba haka ba, za ka hadda hushina. Domin ita nake son ka aura.
Malam, ɗan gidan Alhaji Bashir Bello, wanda yake zaune a Sharaɗa. Shi ne wai ya ga Bilkisu ya ce yana. To malam, in ban da rashin hankali irin nata, ina mu ina su.
Yanzu ke me kika gani na rashin hankali a cikin wannan? Saboda ta zo miki da maganar sa a matsayinki na mahaifiyarki, ai ba rashin hankali ba ne wannan.
Malam kenan. To ai malam, kowace ƙwarya da abokin birminta. Ina mu ina 'ya'yan masu kuɗi. Malam, mu da muke talakawa.
Wannan shine kaɗai dalilin ki na ganin ta yi rashin hankali?
Malam, shine kaɗai dalili na.
To, in dai haka ne dalilin naki, to kin yi kuskure. Mu burinmu shine in dai zai riƙe ta riƙo na amana, ya riƙe mana 'yarmu tsakani da Allah. Maganar wai iyayensa suna da kuɗi, wannan ba dalili ba ne da zai sa mu ce ba za mu ba shi 'yarmu ba.
Haka ne. To amma malam, ka duba fa gani fa. Ko fa a cikin unguwa malam, za ka ga inuwar da masu kuɗi suke zama daban take, inuwar da talakawa suke zama daban take. Sannan kuma malam, makarantar da 'ya'yan masu kuɗi suke daban take, ta 'ya'yan talakawa ma daban take, kuma asibitin masu kuɗi shi ma daban yake, na talakawa ma fa daban yake malam.
Duk abin da kika faɗa haka ne. To amma ki sani, ɗan adam saboda ya nesanta kansa da al'umma ko ya ware kansa daga cikin mutane a saboda dalili na wadata ko kuma dalili na rashi, wannan bai yarda da ƙaddarar Allah ba. Wannan wani al'amari ne nasa daban. Mu kuma ba ma fatan mu samu kanmu cikin wannan. Kamar yadda na faɗa da farko, in har yaron nan zai riƙe mana amanar 'yarmu tsakani da Allah, babu ruwanmu da mai kuɗi ko mara kuɗi. Allah shi ne ya halicce mu, kuma muna zaune ne a cikin duniya ɗaya. Saboda haka babu yadda muka iya, dole mu yadda da ƙaddarar da Allah ya nufe mu da ita. Ba dan yana son sai su mai kuɗi ba, ba dan yana ƙin mu talaka ba. Wannan shi ne.
Haka ne malam, to Allah ya saba mana abin da ya
Amin. Amin.
Dukkaninku kuna da masaniyar bana yin shishigi akan al'amarin da ya shafi mutum a rayuwarsa. Don haka ne ma nake ba wa kowa dama yi abin da yake so. Matsawar wannan abin da yake so ɗin bai saɓa wa shari'a ba. To don haka ni ba zan zuba muku idanu ba. Ku yi shishigi a cikin sha'anin da ya zama a shari'ance ba ku da dama da za ku yi katsalandan ku ce Allah mai lalle ga abin da kuke so a yi ba.
Alhaji, laifi muka yi?
Magana ne akan yarinyar da Ibrahim ya je ya gani ya zo ya ce yana so zai aura.
Ka bar cewa wasu daga cikin ku ka ce ni ce na ce ban so.
Saboda ka dibi gidan nan da ƙimar gidan nan da darajar gidan nan, a ce yadda zai aure su ɗaya gidan matsiyata. Ni ce na ce ban su.
To, ban ga dalilin da yasa zaki ce baki amince ba, domin kin san cewar muna da sha'awar ya fito da yarinyar da zai aura a baya.
Ta, ni da ba zan ce komai ba, amma ni ina ga wannan ba dalili ba ne. Tunda da yarinyar nan an bincika ɗabi'unta da al'adunta masu kyau ne, me zai hana Ibrahim ya aure ta?
Hajiya Amarya. Dakata. Ba abin da ya shahe ki ba ne wannan. Abin da ya shahe ne ni da 'ya'yana da kuma mijina. Ba wai abin da ke shahe ki ba ne, ki bari in 'ya'yanki sun girma sannan sai ki yi magana. Wannan magana ta ce ta hurumi na ni da zuri'ata da mijina.
Ni ko ina ganin Hajiya, ‘'ya'yanki ‘ya'yana ne, kuma ‘ya'yana ‘ya'yanki ne, amma ban san matsayin da kika ɗauke ni ba. To amma daga yau ba zan ƙara sa miki baki akan lamarin ‘ya'yanki ba.
Hajiya Amarya, zauna. A nan waje ne da kowa yake da haƙƙin ya magana a yau.
Alhaji, baka taɓa bani umarni ba na ƙetare, amma wannan karan ba zan zauna a yi wannan maganar da ni ba.
Hajiya Saratu, daga alamar kina son ki wargaza gidan nan da mummunar aƙidarki. To dama can ina saurara miki ne saboda matsayinki na ke ce babba gidan nan. Amma yanzu kin fara wuce irin damar da na baki.
Ibrahim ɗana ne, ni na haihe shi, kuma a duk duniya bai da uwa sai ni. Ni ce ne naƙuda na haihi abina, kuma aure na ce ban su, kuma ba za a yi ba.
Ai Abba, abin da fa Umma ta faɗa gaskiya ne fa. Yanzu a ce duk faɗin garin nan kaf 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 a ce Ibrahim ba zai je ya nemi iya a gidan masu kuɗi ba sai 'ya'yan talakawa. Haba Abba, ba zai yi abin bai yi ba wallahi.
Sa'adatu, ki ɗauki gyalanki maza ki fita ki bar gidan nan. Daman na tura a kirawo ki ne saboda in baki haƙƙinki saboda ki ce babba a cikin 'ya'yana. Amma tun da na ga kin koyi mummunar aƙidar ƙyamar talaka, to ba za ki sake sa bakinki a cikin sha'anin da ya shafi irin wannan ba. Tashi ki bani waje shi.
Kai haƙuri. Idan hannu ne na kawo wannan tashin hankali cikin wannan gida, to zan haƙu da yarinyar nan. Zan je in nemi wadda kowa wataƙila zai iya karɓa. Kowa zai farin ciki ko kuma ya ji daɗin a kasancewa tare da ita.
A Ibrahim, duk matar da kake so da ita zaka zauna. Duk yadda kake so ita zaka aura. Wannan yarinya da ka zo da ita, zan tura a je a ga iyayenta, a gama magana. Wayannan kuma ka rabu da su, ka ƙyale ni da su, ai sun san halina.
Ku rabu da shi. Ai zai zo nan gidan ya samu ai dai in dai ni na haihe shi, in dai ni na haihe shi, wallahi tallahi kuna nan gidan Khalil zai zo ya same ni. Ya isa shi auro mu ɗaya gidan matsiyata? Wallahi bai isa ba.
To ma in banda abin Khalil, ina kai ina auren wannan yarinya, kai da aka haifa cikin arziki gaba da baya, ka rasa wadda zaka auro sai yar matsiyata, mafarin kawai ya ja mana abin faɗa a gari.
Kunga, anti, Umma, duk ku kwantar da hankalinku. Ku bar mini wuƙa da nama a hannuna. Ni in an jima kaɗan zan je in gano gidan, in ga wace waye ubanta a garin nan. In ga 'yar gidan wane ne yarinyar nan. Wai wani irin rayuwa ne? Kar ku damu da kaina, zan je in hango gidan in san wace ce ita, waye ubanta, waye uwarta a garin nan.
To ni ma Sa'adatu wallahi na goyi da baya.
Ya kamata a ce kin je har gida kin ga su waye iyayenta, don ki je ki nuna musu cewa ya fi ƙarfin su wallahi. Ya za a yi ma mu haɗa zuri'a da waɗannan mutanen?
Ke dai bari, ku bar min komai ba a hannuna, inda ba ku aike ni ba ma zan kai muku sako fiye da gurin.
Shikenan. Ba komi, Allah ya ba mu sa'a.
Maimuna! Wa kuna ina ne ba za ku fito ba? Ku fito mana. Ku je ku gaya mata ku ce na ɗauki kala biyu, ta gaya muku kuɗin nawa ne. Wai me kuke ne kamar masu naƙuda a cikin ɗaki? A'a.
Nan ne gidan su Bilkisu?
Eh, nan ne. Lafiya?
Ke ce mahaifiyarta?
Eh, ni ce, lafiya?
Ko kuma su waye da za su shigo mutane gida babu ko sallama?
Ta Allah yi mana shiru. Ƙaramin mara kunya, a gidan uban wa za mu yi sallama? A cikin wannan gidan mai kama da akurkin kaji? Ko kuma in ce mai kama da kango za mu yi miki sallama? Gidan uban wa?
Kwarai ma kuwa. A yanda kuka zo kuka same mu cikin gidan ba ku isa ku ce za ku zo ku ci mana mutunci ba. Eh hey, a nan kuka zo kuka same mu, kuka zo ku same mu har gida kuna ƙoƙarin ku ci mana mutunci, to ba ku isa ku ce za ku wulaƙanta mu ba wallahi.
Ke, baki isa in saurare ki ba. Ƙaryar ki ƙaramin mara kunya. In saurare ki in kula ki, ki banne in kula wannan ƴar uwar taki mara kunya kwaɗayayyen nan da ita nake son magana. Ba da ke ba ƙaramin mara kunya banza da na wofi.
Wai tsaya in tambaye ku, daga ina kuka taho?
Ai ita ta san daga inda muka taho, kuma ta san ko mu su wane. Kin ji ko? Kuma ta san dalilin zuwan mu gidan nan.
Ku ce daga gidan su Khalil kuke.
To, uwar kwaɗayi. Ƙuda, ko kuma in ce zuma ta kwaɗaiciya. Wai ke kin ga ɗan gidan masu kuɗi kin liƙe mishi. Kin bi malamai, kin bi bokaye, kin kama shi gam a hannunki ko? Ana mishi magana sai ya ce Bilkisu. To wallahi idan kin ci nasara a kan shi, mu ba za ki taɓa cin nasara a kanmu ba. Kina ji na? Kuma wallahi, wallahi ba ma son ki. Mun tsane ki.
Yanzu ne suka muku wannan cin mutuncin da wulaƙancin? Bilkisun da 'yan uwanta?
Su ne gaskiya. Ki yi haƙuri. Abin da ya sa mu ma ba mu ci musu mutunci ba. Kin ga mu muka je gidansu. Kuma wallahi gudun kar Abba ya ji ne, ya ji mun je gidan mutane mun yi rashin mutunci, kin san ba zai taɓa goyon bayan mu ba, shi yasa kawai muka yi haƙuri.
Yanzu har sun samu damai da za su yi mamu wulaƙanci. To ba laihinsu ba ne ba, laihin ɗana ne. Kin san an ce ɗan kuka shi ke jama uwa ta jifa.
Hajiya. Hajiya, kin ga irin baƙaƙen maganganun da suka faɗa mana? Wallahi wani abu kuma ba za ki so ki ji shi ba. Hajiya, ni kin san me ke ban mamaki? Kin ga yarinya ne wani ya kwai da ita. Gaskiya ki ga mai yayi Khalil kai aure ta, dan ni ba zan iya kishi da ita ba fa.
Ki kwantar da hankalinki Fatisa. Ba ma sai ya aure ta ba har za ta kishi da ke. Ai ba a ma barin shi ya aure ta, bare har ma ta kishi da ke. Ke kaɗai Khalil zai aura. Je ki kira man shi Faiza. Je ki ce zo in ji ni.
Assalamu alaikum. No.
Ka ga dama abin da na gaya maka. Yarinyar da kake son ka aura ta aiko man da zagi da cin mutunci ta uwa ta uba. Ko da yake duk abin da suka yi man kai ka ja mani.
Bilkisun ta zo ta zage ki ko kuma zo aka faɗa?
Mu muka je gidansu kuma mu ta faɗa wa duk abin da ta faɗa akan Hajiya, muka zo muka faɗa mata.
To a wannan su suka zage ki ba ita zage ki ba. Ke yanzu da hankalinki za ku tafi gidan mutane ku je ku ci mutuncinsu? Yanzu kuna ganin abin da kuka kun kyauta kenan?
Mun je mu yi mata gargaɗi ne.
Akan cewa ta rabu da kai ko kuma ta shiga uku daga ita.
In dai ni ne da raina a cikin wannan gidan, kina matsayin matata. Wannan auren ban ga abin da zai hana a yi shi ba. In kuke ga wannan auren ba a yi shi ba, sai dai idan ke baki cikin wannan gidan.
Bilkisu, haƙiƙa ban ji daɗin abin da 'yan uwana suka zo suka aikata a gidanku ba. Kuma na yi maganin abin. Na tsawatar ba za a sake ba, ki haƙuri. Kuma ina son da Allah ki ba wa innan ki haƙuri da dukkanin 'yan uwanki da suka zo suka sa za a tada wa hankali a gidan nan.
Ai dama mun riga mun haƙura, mun riga mun huce. Amma ka sani Ibrahim, lokaci yayi da ya kamata kawai mu rabu. Ka je can ka nemi 'yar babban gida 'yar uwarka su aura maka ita su baka ita. Amma ni dai kam gaskiya ba zan aure ka a wannan yanayin ba.
Kada ki min haka. Ban ji daɗin wannan kalaman naki. Bilkisu, kada ki jefa ni cikin wani hali. Rayuwata za ta iya shiga cikin ruɗu bisa rashin ki da zan yi a cikin wannan lokacin.
To ya kake son in yi da kai? Gaya min yadda kake son in yi da kai. So kake in baka ka je can ka afka cikin wani masifan ko kuma yaya aka yi na? Ka san da yadda bakin mahaifiya yake. Da zaran ta yi sai mutum ya susuce. Ni ba zan yadda a kaina aje a maka baki ba. Ba zai yiwu ba.
Ni ma na san haka. Kuma duk yadda nake son ki Bilkisu, ba zan so abin da zai sa nema in shiga damuwa tsakanina da mahaifiyana. Amma kada ki sare min gwiwa. Ki sa ni in faɗa cikin wani halin da ba zan samu ƙarfin gwiwan da ita zan lallashe ta domin samun farin ciki na ba.
Shikenan, na ji, na yadda. Amma ka sani, ba zan taɓa auren ka ba har sai mahaifiyarka ta yadda ka aure ni. Ka je can ka ci gaba da lashin ka, in ta yadda ka aure ni, in ba ta yadda ba to gaskiya ina ga sai dai mu haƙura da juna.
Zuwa ne in baki haƙuri kan abin da ya faru tsakaninki da Abu. Akwai lokacin da jikin ce min duk abin da nake so a rayuwa ke ma shi ke so. Har kike faɗa min cewa matuƙar kina raye babu abin da zan nema na rasa aurenki. Shi yasa da na ga cewar na ga wata ina so har na je na shaƙu da ita. Saboda wannan magana da kika yi min ta kina son abin da nake so, shi yasa ban taɓa tsammanin za a dawo a ce wannan yarinyar ba ta kamanci in zauna da ita ko na aure ta. Amma da na san cewar har zan rasa ta ta hanyar ki ko sanadiyar ki ba, da ban je na ɓata lokaci na daɗe ina neman ta. Wannan shi ya bani dama cewar ba wani abu da zan ƙara nema a gurinki, domin in ma na nema ba zan samu ba. Tunda sai abin da zuciyarki ta amince da shi.
Dan na ce ba ni son ka auri wannan yarinya shine farin cikin ka ya ragu. Ni ko da wani lokaci ina son abin da kake so kuma ina son farin cikin ka.
Umma, ina jin daɗi in na zauna da macen da ba ita nake so ba. Umma, farin ciki na shine Bilkisu.
Shikenan, na yadda ka auri Bilkisu. Amma bisa ga sharaɗa, ina da sharaɗa guda biyu wa'anda nake son in gindaya maka.
Ina ji.
Sharaɗina na farko shine idan bayan an yi bikin ka da kai da Bilkisu ba daɗewa za a ka auri ɗiyar ƙanwata Hajiya Fatisa. Sharaɗina na biyu, idan an yi bikinka da Bilkisu ina son ranar da zaka tare ku tare da kai da Fatisa da Fa'iza, ina son ku tare a cikin wannan gidan.
Umma, na amince. Amma me yasa kike son ki haɗa su Fatisa zama da ni a cikin gidana?
Eh, saboda ban yadda ba wannan ɗiyan matsiyatan ta tare a cikin wannan gidan na miliyan 100 ita kaɗai ƙwallin ƙwal, ban yadda ba.
Shi Shikenan, na amince.
Kai, baki san me na tuna ba ki ma kika fara dariya. Kin san Allah Hajiya na tuna yanzu haka ta kira shi ta mai ta tas kai.
Tuni ma. Ai kin san Hajiya ba wasa. Da zarar mun gaya mata magana, to wallahi za ta fara ɗaukar mataki a kai.
Wace ce cikin ku ce waya kai ƙara ta wurin waje?
Ah, a yaushe? A cikin wata ta kira Hajiya ne, babu wanda kira Hajiya fa.
A ba wani kira Hajiya.
To bari in gaya muku. Daman na san ba alheri ya kawo gidana. Kun zo ne ku sa min ido ko ku ringa shiga sha'ani tsakanina da iyalina. To wannan na muku last warning. Duk lokacin da wani abu ya ƙara faruwa za ku bi ta hajjar ku je can gidan ku je ku zauna. Ko dole sai kun zauna da ni? Ko gidanku ne nan?
Ki ji wannan mutumin.
Da Allah ki rabu da shi. Ai magana yanzu muka fara da Hajiya. Kuma wallahi bai isa ya kore mu a wannan akan wannan matsiyaciyar matan nan nashi yar talakawa.
Ni fa na lura ma fa sai mun yi da gaske a cikin gidan nan saboda ta samu gurbi a cikin zuciyarsa. Amma kada ta damu, mu za ta sha mamaki.
Ai ba ƙyale ta zame ba har ta samu gurin zama. Ai idan muddin muna cikin gidan nan, to wallahi da kafafuwanta za ta bar gidan nan. Fit da gudu in gaya miki.
Ke yi magana ki dinga wani dogon numfashi kina karance karance.
Fita. A ko? Zan da wuri, ai ba zan wuce awa 2 ba saboda ina da baki.
Dan Allah.
Akwai abokaina da muka yi Oxford University da su. Su wajen biyar za su.
Ce in shiga kicin kenan in fara abinci.
Better than their special. Kin san VIP? Huh?
To shi ke da Allah ya.
Very important people. To amin, a shirya musu komai da komai. Amma da ɗawisu a yanka musu. Kin ga dai na gaya miki da VIP na su. Very important people.
To shi ke sai ka dawo.
To ba rakiya nan za ki dawo nan? A'a. Haka sai ki ringa bari na daga ɗaki?
A'a, yau me za mu dafa ne? Hadiza. Eh? Me wannan kuma? Kin ji wannan sakariyar? Me take nufi? Sauke. Lalle ma.
Aha, ɗauko min indomi.
Ai nake Ai nake aje.
Ɗauko min farin magi.
To uwata.
Ni girki. Ya san ranmu.
To ba zan ɗauka ba.
Bari in duba lokacin
Girki.
Wannan wani irin abu ne haka? Ya za in ya ɗaura tukunya a sannan kuma ku juye sannan kuma ku kashe wannan wutan? Tunda tukunya biyu ne kun riga kun ɗaura a nan, ba sai ku kunna ɗayan ba?
Ai ke baki isa mu haɗa kicin da ke ba. Ki bari mu gama duk abin da za mu yi, sannan ki zo ki duk abin da za ki. Baki isa ba.
Amma dai kun san mijina baƙi zai yi ko? Shi isa nake son in girka masa yau, abin da ya kawo ni kicin ɗin kenan. Amma in ba haka ba ni ma ai babu abin da zai kawo ni kicin kuma kuna ciki.
Sai ki. Wai ke yaushe muka fara san isa da ke ne muna faɗa kina faɗa eh?
Kun san me? Zan ɗauki duk wulaƙancin da za ku mun. Zan ɗauki duk rashin mutuncin da za ku mun. Amma ba zan ɗauki rashin mutunci ba zan zo yin wa mijina abinci zai yi baƙi ba. Ku ce wai ku sai kun dafa abin da kuke so sannan in dafa abin da nake so, ba ku isa ba kuma ta nan wajen. Ba ku isa ba.
Ke, kai, da kika zo nan gidan iya matsiyatan iyayenki me suka kawo miki eh? Me yayi naki a cikin gidan nan? Duk abin da muke so fa shi za mu yi. Kina jina ko allura ba a kawo ki da shi ba, matsiyatan iyayenki ba su kawo ki da shi ba nan gidan.
Ke, bari ki ji in gaya miki, duk abin da zaki kuma duk rashin kunyanki na yi da ni ki zage ni, amma kar ki ƙara taɓa iyayena, kar ki sake taɓa iyayena, na gaya miki.
An zaga. An zagi iyayenki na ce. Na zaga. Za ki rama ne? Za ki rama ne?
Halo, Ibrahim, da Allah da Annabi ka daki da ka zo ka kai na asibiti. Sun fasa min kai, wallahi sun fasa min kai. Wayo.
To. Na gode, Hajiya. Amin.
Yanzu zan tafi, idan ya so zan haɗo magungunan da ya kamata ta yi amfani da shi idan na koma asibiti.
To ba daidai. Na gode sosai. Amin. Sannu. To wannan wace irin dama ce yaran nan suka samu? Shi kenan, wato an ɗaure musu gindi sai abin da suka ga dama? Sai na yi maganin yaran nan wallahi, sai na koya musu hankali. Dan rashin mutunci haka kawai su kama ki su rufe ki da duka? Saboda kawai an sa musu ido, Hajiya wato ba za ta iya faɗa yaran nan magana su ji ba kenan komai.
Kaga, dan Allah dan Annabi bar maganan nan. Ni dai aka yi wa, kuma na ce na yafe. Yanzu ta da maganan nan wata rigima zai ƙara taruwa.
Duk wanda ya kwana lafiya shi ya so. Da baki son tashi hankali ba gashi nan sun zo su kashe ki ba? To ba zan bari ba wallahi. I will tackle this. Wallahi sai na yi.
Ibrahim! Ibrahim!
Wato kun raina mutane saboda kun ga an sa muku ido kuke abin da kuka dama a gidan nan ko? Saboda kun raina mutane ko? Saboda ni sa'an ku ne? Dan iska, dan iskanci, ni sa'an ku ne? Ni sa'an ku ne? Eh? Ni sa'an ku ne? Ba abin da ne muku. Hajiya? Ni ne Hajiya? Hajiya? Ni ce Hajiya? Sai ki je ki ƙara zuwa ki faɗa Hajiya. Wai sai wai gidana ne ma ko naku ne? Ba gidana ba ne? To shine za ku ringa zuwa ku neman rashin mutunci kuma ku ringa zuwa kuna. Kuma idan sa'a ku ce ku kare mata rashin kunya.
Lahiya, mine ne kai? Mine ne wai? Me ya faru? Mine ne?
Kaki taɓa, ciwo yake muku.
Mine ne ne? Haɗari kuka yi? Mine ne?
Duka.
Duka? Wa buge ku? Kan ni?
Ibrahim ne kawai ya zo. Kin ga dukan da ya mana? Inda kika san zai kashe mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuka mashi?
Ta kan matar shi ta samu aiki ba mi ba akan lokaci shi ne ta dawo sai ta gaya.
Na san arina.
Nan naushe
Ana ma na sani. Ita dai wannan mai yan kahuwa kamar tocila. Na sani arina. Na san arina. Ai da ma shi sa na ce ba ni son haɗa zuri'a da talaka. Bata.
Cewa ta yi da za mu tafi wai mu zo mu gaya miki idan kin isa ki yi duk abin da za Wai ba tsoron ki take ji ba wallahi.
Ne? Ni din?
Ke din.
To ba matsala. Ku kira man direba mu tashi mu je gidan yanzu nan.
Wai cewa nake da abin da yake cikin gida ai ba na uban mu ba.
Na ubanta ne? Gidan ubanta ba komai sai danni. Uban mi ke gidan ubanta in ban da danni. Da kawowa duk lallauye. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi. Za ta ci ubanta ne, ku tashi mu je gidan.
Da mai magana ya ta zage miji.
Ah. Abin da ya wuce abin da nake so.
Ba za mu iya zuwa gidan ba, in muka je zai iya dukan mu.
Ku tashi mu je gidan dan uban shi.
Zai sake abin da ya
Yayi ni kuma in ruburbuɗe shi. Ku tashi mu je gidan. Ku ce ma direba ya je ɗauko man mota. Ku tura ku ga mai a ɗauko mota yanzu nan mu tai. Ni bata isa ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina wannan ai gidan marasa mutunci ɗiya talakawa.
Dama kun ce. Sanda zuwa ɗin mi gare ki? Ke har wata sanda zuwa ce gare ki? Sanda zuwan ki banza, sanda zuwan kin wahi. Dama tun da na ga take taken ki da ya talaka, na san dama baki san arziki ba. Ke hakkin isa ki sashi ya buge su.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.